Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Abubuwan da za a yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan ziyarar shugaban ƙasar Nijar ƙasar Aljeriya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Nijar da kuma ƙasar Aljeriya. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abubuwan da za a yi a ƙasar Nijar ɗin bayan ziyarar bazata da shugaban ƙasar Nijar ya kai wa shugaban ƙasar Aljeriya ɗin. Wanda ga cikakkun rahotannin za mu saka muku, ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi sa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, idan ba za ka manta ba dai, a halin yanzu mutane da yawa suna ta yamaɗiɗi dangane da ziyarar bazata da shugaban ƙasar Nijar ya kai ƙasar Aljeriya, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan ziyarar bazata da ya kai, dole mutane da yawa za su firgita. Haka zalika wasu da yawa za su ji tsoro dangane da lamarin yadda ake fito da al'amuran kayan, wanda suke ganin cewa a yanzu haka tabbas a yanzu haka ƙasar Nijar ta ci gaba da fito da abubuwa dangane da kayan yaƙi waɗanda mutane da yawa suke bayyana cewa ƙasar Nijar tana da su, to tabbas wasu daga cikin ƙasashe za su ci gaba da kawo mata farmaki. Inda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Aljeriya abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce a duba, sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka suke buƙata a ci gaba da kawo musu labarai dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar tasu ta Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, za ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa da kuma yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Dama ne yake fara kullum. To assalamu alaikum warahmatullah. Amma haka ne. A jiya bawan Allah ne ya yi ƙoƙari ya yi bayanan shi, amma gaskiya akwai ni wurin da na so a ce ya yi su, ya bayyana su da dalla-dallan su. Zancen Port Sec da ya ce kamar wuri ne, port ne, amma a cikin desert, wanda amma zan mu ƙara da shi na kasuwanci, da gaske ne. Amma 'yan uwa kusan da cewa Port Sec yanzu idan mun yi shi a Niger, zai zamanto cewa duka wannan barazanan da Benin take mana na cewa suna da port, zan mu wuce ta. Zai zamanto kuma in akwai possibility cewa mu riƙa kawo kayayyakin kasuwanmu daga tekun Algeria, duk da cewa Algeria tekunta yana da nisa sosai daga a kawo shi frontier kin Niger, amma duk da haka wuri ne wanda akwai possibility shi. Bayan mun shiga faɗa da Benin kinnan, yana da kyau mu gane na cewa a cikin duka ƙasashen da suke kusan mu wanda suke da ruwa,
Benin ce, Libya, Nigeria da Algeria.
To ƙasa wanda ta yi zaman stability, wanda kuma muna iya mu'amala da ita, wanda kuma suna da ma zaman kansu, ba ƙasa ba ce wanda Turawa za su iya sa su riƙa yin komi, ita ce ƙasar Algeria. Kenan idan aka yi port sec, port ne za a yi shi a Agadez, ya zamanto cewa in an sa yarjejeniya Niger da Algeria, mun riƙa fara kawo kayanmu daga Algeria, kenan daga tekun Algeria zai zamanto Agadez kenan zata zama wani wuri ne mai matuƙar mahimmanci na kasuwanci a cikin Niger. Maradi a capital kin kasuwanci fa, idan aka koyan kwan biyu, idan port kinan sec ya tabbata a Agadez, to gaskiya sai dai ku yi haƙuri da yadda magarawa duka Agadez za su riƙa zuwa suna tattaro kaya. Amma wannan shine wai mahimmancin abu na cewa yanzu Niger tana buɗe option kinta na kasuwanci.
Kuma fatan da muke, wannan Port Sec kin ya zamanto cewa ba nan da jimawa ba an fara projen gina shi ko kuma an ma fara aikin gina shi. Na biyu shine zancen gazoduc da wancan bawan Allah da ya muku bayani jiya, kawai ce muku ya za a yi aikin gazoduc wanda shugaban ƙasar Algeria ya ce nan da ƙarshen azumi za a fara da sauransu. Menene mahimmancin projen gazoduc ga Niger? Projen gazoduc projet ne na gas, gas kin iska, wanda zai hito daga Nigeria ya ratso ta Niger, sannan kuma ya isa Algeria, daga Algeria a saida ma Turawa. Turawa ne musamman ma sun matsu suna buƙatan wannan gaskin, musamman ma yanzu da yaƙin nan ya fara musu tsakanin Rasha da Ukraine, ba su samun gas sai su riƙa sayan shi daga ƙasar Amurka, kuma mai tsada kuma mara kyau. To wannan gas ne daga Nigeria mai kyau wanda zai iya kai ma Turawa. In kun lura a cikin bayanin da shugaban ƙasarmu na Niger da shugaban ƙasar Algeria suka yi, da aka ƙare magana, shugaban Algeria sai da ya ƙara ɗaukan magana, ya ƙara maimaita ma General Tchiani cewa yana fatan daga an ƙare azumin Ramadan a fara projen nan na gazoduc. To Nigeria gaskinta ne kenan, ita take da kuɗin gaskinta. To tsawon bututun da zai ratsa ta Niger kahin ya isa Algeria kusan kilo 800 shine tsawon bututun da zai ratsa ta Niger. Dole Niger sai an riƙa bata tax, sai an riƙa bata kuɗin kariya da zata riƙa yi, sai an riƙa bata kuɗin amma ma'aikatan da zata riƙa ɗauka idan a tsare wannan gaskin. Sannan kuma lokacin da za a fara gina wannan gaskin, 'yan Niger ne za a ɗauka kenan su yi aiki, kenan za a sama ma matasa da yawa aiki a harkan bututun wannan gaskin wanda zai hito daga Nigeria bi ta Niger ya isa Algeria. Algeria déjà suna da bututu wanda daga an sayo cikin Algeria su a shirye suke, suna da wurin bututu, suna da matattarar gas wanda za su riƙa ba Europe ita. Kenan abu ne Niger ce ake buƙata yanzu ta yi hanyoyin nan don ya isa Algeria. Shine mahimmancin abun. Projet ne wanda zai kawo mana kuɗi, projet ne wanda zai kawo ma matasa aiki, projet ne wanda har yana iya kamawa wurin tsaro, tunda bututu ne da zai haɗa Niger da Nigeria da Algeria, kuma zai amfanar da Turawa. Kenan Turawa ta yi a cikin wannan makarkashe da suke mana su riƙa aiko mana 'yan ta'adda, a saboda wannan bututun dole su nisance shi, tunda in sun buge shi su ne za su yi asaran gas. Kenan ta yi har wurin tsaro ma abu ne wanda zan mu ƙara kamawa tsakanin Niger da Nigeria da Algeria da su Turawan da a ƙara kawo tsaro. Wurin kuma gas da kanshi, Niger ita ma tana da gas, amma har yau ba mu san ina zan mu yi da shi ba. Da gaskiya ne wallahi. Sai mu riƙa ku gani ana saida gas kenan, ana cika su cikin butai butai kenan, ana saida su a cikin Niger. Har yanzu a cikin Niger ban mu aiki a cikin gidaje da gas natural na tiyo, tunda ƙasashe da yawa gas ne ake sayo shi ya bi ta ƙasa a riƙa sa cikin gidaje na tiyo. To Niger muna da gas, muna da gas natural mu ma sosai. Idan aka yi wannan bututun na gas gazoduc kenan wanda zai riƙa hiddawa Algeria, kenan mu ma Niger akwai lokacin da zai zo sai ya zamanto mu ma mun fara saida ma Turawa gas, ko mu saida ma Algeria kin, ko mu riƙa saida ma Turawan. Kenan mu ma a wurin da akwai gas a Niger sai a haɗa shi da bututun da zai riƙa hitawa daga Nigeria, sai a rasa kasa daga lokaci na Nigeria huce, daga lokaci na Nigeria huce. Projet ne mai matuƙar muhimmanci na harkan gazoduc nan. Sai aka yi zancen makarantu da za a yi Agadez da centre na karatu. Wannan dai bawan Allah can ya yi muku explication kinsu da wanda za a gyara lycée Algero Nigerian kenan, wanda za a gyara ta kuma a ƙara mata girma a Zinder, sannan kuma da centre dialysis da za a yi shi a Tirozori. Centre dialysis, yan uwa, yana da kyau mu san da cewa matukan mahimmancin shi, mutane wanda kodan su ta ɓace bata aiki, idan ba a yi musu dialysis rasuwa ne za su yi. Dialysis kuma ça dépend da kakin mutane, wani a yi mishi so ɗaya a sati, wani so biyu, wasu so uku. Duk wanda aka ce ana yi mishi dialysis ta ɗorewa, idan aka ci lokaci ba a mishi ba, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sai dai Allah ya karɓi abin shi. To wannan mahimmancin a ce an yi centre na dialysis a Tirozori wanda zai yi hidiman mutane da yawa da suke wusan nan. Allah ya ƙara ƙara mana lafiya. Sai likita da aka ce polyclinic. Polyclinic likita ce wanda tana da na'urori, kuma zai zamanto cewa dole akwai ma'aikata, doktorori kenan da likitoci wanda za su riƙa yin yawanci duka wani diba-diba, wani ban hamma da operation.
To.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu daga cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Algeria, wanda mutane da yawa a halin yanzu ba su san me ya kai shugaban ƙasar Nijar ba, Abdurrahman Tchiani, ƙasar Algeria ɗin. Sai a wannan lokaci da suka saurari cikakken wannan bayani suka tabbatar da cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana abubuwa ne ba don komai ba face ƙasar Nijar ta samu ci gaba, wanda a yanzu haka fafutuka ake har zuwa ga lokacin da za ka ga abu ya canja a kodayaushe. Babu shakka a halin yanzu magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani sun fito suna tofa albarkacin bakin su dangane da ziyarar da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wa El Rufa'i, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan kai da kawowar da suke yi tabbas akwai wani babban al'amari wanda ya kamata a ce an san da shi. Kuma na san cewa mai sauraro dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da ziyarar tasa zuwa ƙasar Algeria ɗin. Ka bayyana mana ra'ayinka domin jin ta bakinka akan yadda wannan al'amari ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.